Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Tsatsuba na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ne da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake cewa masu raro, Salamu alaikum. Littafin Tsatsuba littafi na ɗaya wanda ci gaban labarin mazan jiya ke cikinsa. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin mazan jiya littafi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, wanda a na huɗu labarin yake ƙarewa. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafin mazan jiya akwai hikayoyi na sadaukai wanda aka musu laƙabi da mazan jiya, wato jarumi Hantaru mai takwabin Saiful Lujara da kuma jarumi Shaddadu mai mashin Galilul Haras. Sai kuma jarumi na uku wanda shine jarumi Hulkas mai hular lamsara. To masu sauraro, idan ba ku manta ba, a littafin mazan jiya waɗannan jarumai an ba da hikayoyinsu, wato jarumi Hantaru da kuma jarumi Shaddadu. Yanzu kuma za mu yi hikayar jarumi Hulkas, wanda idan ba ku manta ba a ƙarshen labarin Sarki Maharas yake kiran sunan jaruma Hursiya, yake ce mata:
Albishir ɗin da zan miki shine ki je ki nemi wani littafi mai suna Tsatsuba. Tabbas za ki ji labarin Sadauki Hulkas na birnin Romania a cikinsa. Tun da dai ɗan uwanki Sarki Dujalu bai sami damar baki labarin ba, ajali ya riske shi. Kurjin haka sai farin ciki ya lulluɓe Gimbiya Hursiya ta ce, ai kuwa insha Allahu duk inda littafin Tsatsuba yake zan neme shi domin na karanta tarihin Sadauki Hulkas.
Wannan ne dalilin da ya samu ma muka je muka nemo, ko kuma in ce muka binciko kai, ko kuma in ce muka zaƙulo muku wannan littafi domin mu karanta muku shi, domin ku ji hikayar jarumi Hulkas mai hular lamsara.
To masu sauraro, mu dai shiga cikin labarin ba tare da ɓata lokaci ba. Marubucin littafin ya fara da cewa Sarauniya Larbisa ta kasance gagarumar attajira kuma gagarumar mayaƙiya mai mulkin wata ƙasa babba wacce ta fi dukkan sauran ƙasashen duniya girma da yawan jama'a a zamaninta. Sarauniya Larbisa ta tara zaƙaƙuran mayaƙa waɗanda suka kasance guguwar annoba, domin duk ƙasar da suka durfafa da yaƙi sai sun murƙushe ta komai ƙarfin mayaƙanta. Babbar matsalar Sarauniya Larbisa ita ce ba ta tsafi kuma tsafi baya cinta. Bokaye sun tabbatar mata da cewa ba za ta taɓa haihuwa ba sai ta lalata dukkan tsafin da ke duniya gaba ɗaya. Idan kuwa tana son ta lalata dukkan tsafin duniyar, dole ne ta tura a nemo mata wani littafi mai suna Tsatsuba, wanda aka rubuta shi sama da shekaru 40,000 da suka gabata. Asalin wannan littafin mallakin sarkin bokayen aljanu ne na farko, wanda shine ya ƙirƙiro da latsuman tsafi guda miliyan 41,000. Ya rubuce su tsaf a cikin wannan littafi, kuma ya yi wa littafin laƙabi da suna Tsatsuba. Duk wani tsafi na duniya mafarinsa kenan, kuma makaransa na cikin wannan dalatsumai tsawon shekaru 40,000 ɗin da suka gabata. Bokayen duniya da yawansu suka bazama neman wannan littafi har suka hallaka bisa wannan tafarki, kuma duk wanda ya tsananta nemansa hallaka suke yi saboda tsananin tsaron da aka yi wa littafin. Lokacin da Sarauniya Larbisa ta ji wannan batu na littafin Tsatsuba, sai hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Bayan ta yi dogon tunani da nazari, sai ta watsa shela a ko'ina a cikin duniya cewa duk wanda ya samo mata wannan littafin na Tsatsuba shi za ta aura, kuma za ta raba ƙasarta da dukiyarta ta ba shi kaso ɗaya. Shi da wannan littafi na Tsatsuba, duk wanda ya mallake shi Sai ya mulki komai da kowa na duniya, hatta dabbobi da tsuntsaye, domin za su rinƙa bin duk umarnin da ya ba su. Bisa wannan dalili ne matsafa da sarakai da manyan jarumai suka bazama neman littafin Tsatsuba, suka rinƙa mutuwa a ƙoƙarin neman sa. Abin tambaya a nan shi ne, waye zai iya baiwa Sarauniya Larbisa littafin Tsatsuba, alhalin ya san cewa idan yana tare da littafin, ita kanta zai iya mallakarta, kuma zai sami kowace irin dukiya da yake so ko matsayi? Masana da matsafa sun tabbatar da cewa babu wata mai kyan fuska da kyan jiki tamkar Gimbiya Larbisa. A zamaninta kuma a wannan lokacin da ta bayar da shelar a nemo mata littafin Tsatsuba, shekararta 20 daidai a duniya. Kuma tun tana da shekaru 12 ta hau kan karagar mulki. Sarauniya Larbisa ba ta da wani buri wanda ya fi ta sami magajinta kafin tsufa ya riske ta, don kada mulkinta ya tafi hannun wanda ba jininta ba, kasancewar ita ce kaɗai ta rage a irin zuri'ar gidansu. Wata rana Sarauniya Larbisa na zaune a fadarta ana tafiyar da harkokin mulki kamar yadda aka saba, sai ga wani almajiri ya shigo yana bara, har dakaru sun tare shi za su kore shi. Sai Sarauniya Larbisa ta yi musu tsawa suka ƙyale shi. Nan take Larbisa ta miƙe tsaye daga kan karagarta, ta taka ta je har wajen almajiran, ta kama sandarsa ta riƙe, ta dube shi ta ce, "Zan baka abinci ka ci ka ƙoshi yanzu ya kai wannan tsoho, amma ba za ka iya biya na ba da komai, domin ni ba na buƙatar abinci ko dukiya." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarauniya Larbisa ta juya ta ja tsohon har izuwa cikin gidan sarauta. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, hatta mutanen gari da sauran masu faɗa aji, saboda ita dai Sarauniya Larbisa ba ta kasance mai tausayi da jin ƙan talakawa ba, kuma tana da tsananin rowa, ba ta bayar da abin hannunta face akan buƙatar ta kawai. Lokacin da Sarauniya Larbisa ta kai wannan almajiri cikin babban falo na turakarta, wanda girmansa ya kai na wani gida guda, sai tsohon ya zama cikakken ɗan ƙauye, ya kama kalle-kalle domin bai taɓa tsintar kansa a cikin waje mai ni'ima da daula ba irin wannan ba. Gaba ɗaya falon a shimfiɗe yake da wata irin dadduma mai tsananin laushi, da zarar ka taka dardumar sai ka ji kamar za ka nutse a cikinta saboda taushi. Kujerun da ke zagaye a falon gaba ɗaya an yi su ne da zinare, kuma sun kai kamar guda 200. A tsakiyar falon an ajiye wani ƙaton gunkin tsuntsun ɗawisu da aka yi shi da ƙarfen jauhar mai launin kore da rawaya, kuma an yi masa wata hikima, ruwa na zuba a cikin ɗawisun yana taruwa a kan wani ƙaton faranti na lu'u-lu'u. Abin dai akwai ban sha'awa da ban al'ajabi. A saman rufin falon kuwa waɗansu irin fitilu ne sama da guda 1000 waɗanda su ma da lu'u-lu'u aka yi su, sai sheƙi da walwali suke ta yi. Baya ga wannan, wani irin ƙamshi na tashi a cikin falon wanda mutum bai san ko daga ina yake fitowa ba. Duk inda almajirin ya duba a cikin falon sai ya ga kuyangi ne tsala-tsala suna ta hidimar goge-goge da gyare-gyare. Tabbas wannan wuri ya cika aljannar duniya. Almajirin ya dubi kujerar sai ta yi masa kwarjini. Ainun ya ga cewa shi dai bai kasance basarake ba, ina shi ina zama akan irin wannan kujera. Kawai sai ya zauna a ƙasa dirshan bisa wannan darduma mai taushi. Ko daga naka sai Sarauniya Larbisa da kuyanginta suka bushe da dariya, domin ba su taɓa ganin wanda ya wannan ƙauyancin ba. Sarauniya Larbisa ta dubi shugabar kuyanginta wacce ake kira da suna Hulera. "A je a kawo baƙona duk irin kalar abincin da ke gidan nan." Hulera ta ce, "An gama ya shugabata." Nan take Hulera ta juya ta fice daga cikin falon. Ita kuma Sarauniya Larbisa sai ta dubi almajirin ta ce, "Bayan ka huta zan dawo gare ka da yamma domin mu yi ‘yar hira kafin na sallame ka. Ka tafi, saboda ka zo mini da bayani wanda ya jefa ni a cikin waswasi. Da ka ce idan na ciyar da kai za ka ciyar da ni har abada. Alhalin ni babu abin da na nema na rasa na daga abinci ko dukiya. Lallai ba za ka tafi ka bar ni a cikin duhu ba, sai ka wayar mini da kai." Ko da gama faɗin hakan sai sarauniya ta wuce zuwa cikin turakarta. Sai da ta jima tana tafiya sannan ta ƙule. Almajiran ya daina hango ta. Nan fa almajiran ya shiga saƙar zuci yana mai cewa a ransa, "Wai shin yaya cikin turakar sarauniya zai kasance a kyau da ƙawatuwa? Lallai dole ne ya ninka na falon a komai."
Jim kaɗan da tafiyar Sarauniya Larbisa, sai ga waɗansu kuyangi daban su 12 sun shigo cikin turakar, kuma kowace na ɗauke da ƙaton farantin abinci. A kan kowane faranti akwai abinci kala shida. Nan take kuyangin suka ajiye almajirin farantin abincin a gabansa, suka juya suka fice. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan kuyangin da ke cikin falon kenan, suka fara tunanin anya kuwa wani almajiran mutum ne? A iya zamansu a gidan sarautar ba su taɓa ganin mutumin da ya cinye ko da kwano ɗaya na abincin ba, kasancewar kwanukan manya ne kuma cike suke tab da abinci. Sau tari sai mutane biyar sun taru suke iya cinye kwano ɗaya. Lokacin da almajirin ya gama da abincin farantin da ke gabansa, sai ya jawo wani farantin ya gwamutsa abincin kwanon shidan a kan farantin duka ya kama ci, nan da nan ya ƙarar da abincin, ya janyo faranti na uku. Ko daga nan haka sai gaba ɗayan kuyangin suka firgice, suka ruga wajen falon a ɗimauce suna ihu, kuma suka tsaya a can bakin ƙofar falon suna leƙen almajiran. Kai, ni kaina jarumi El Najib ganin wannan haɗin ne ya sa na gyara zama domin na ƙara tsundumawa da ku masu sauraro cikin labarin. Abu dai kamar wasa sai da almajiran ya cinye gaba ɗayan abincin da ke kan farantin ya yi gyatsa. Dama an kawo masa ruwan inibi cikin tambula guda. Ko da ya kafa tambulan ɗin a bakinsa, sai ya masa kurɓa uku ya zuƙe shi duka. Shi kuma wannan tambulan ɗin sau tari idan aka ciko shi da ruwan inibi ba sa shanye shi gaba ɗaya, sai kaga sun rage wani abu. Sa'ad da kuyangin suka ga almajiran ya cinye gaba ɗayan abincin kuma ya shanye ruwan inibin, sai suka ƙara ɗimaucewa suka ruga zuwa cikin gidan sarautar suna ihu da faɗin cewa tabbas aljini ne a cikin falon sarauniya, ba mutum ba ne. Ko da jin wannan bushara sai dakarun tsaro na gidan sarautar suka zara makamansu suka ruga zuwa cikin falon Sarauniya Larbisa suka yi almajirin ƙawanya. Al'amarin da ya matuƙar baiwa almajirin mamaki kenan kuma ya tsorata shi domin bai san laifin da ya aikata ba. Har aka zo aka yi mai shi haka. Ana cikin wannan hali ne Sarauniya Larbisa ta ji wannan abin al'ajabin. Sai ita ma ta cika da tsananin mamaki, cikin hanzari ta miƙe tsaye daga kan kujerar da take zaune, ta taho cikin falon nata. Da shigowarta cikin falon ta iske dakarunta sun yi wa almajirin ƙawanya suna tsuma ba tare da sun afka masa ba. Ga dukkan alamu su ma sun tsorata ne bisa ganin gagarumin aikin da yi. Nan take Sarauniya Larbisa ta daka dakarun tsawa suka ja da baya har ta hango almajirin zaune a tsakiyarsu yana kyarma cikin alamun tsananin tsoro har ya jike sharkaf da gumi. Al'amarin da ya baiwa Sarauniya Larbisa mamaki kenan, nan take ta gamsu a cikin zuciyarta cewa lallai wannan almajiri ba aljani ba ne, mutum ne, domin inda aljini ne babu abin da zai sa ya tsorata bisa ganin dakarunta zuwa kansa. Larbisa ta dubi dakarun nata da dukkan kuyangin da ke cikin falon, kowa ya fita ya bar su. Cikin gaggawa suka bi wannan umarnin. Falon ya tsit tamkar mutuwa ce ta gifta. A wannan lokacin ne Sarauniya Larbisa ta tashi ta je har dab da almajiran ta zauna tana mai yi masa wani irin kallo na rashin yadda, ta ce, "Ya kai wannan tsoho, ba ni labarinka, ka sanar da ni komai bisa gaskiya, idan kuma kai mini ƙarya ba za ka fita daga nan a raye ba." Lokacin da almajiran ya ji wannan tambaya sai ya ajiyar numfashi, nan nan idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya zubo masa, sannan ya dubi sarauniya ya ce, "Ni dai sunana Huzailatul Marwasu, kuma na fito ne daga cikin kudancin duniya a wata ƙasa da ake kira Madinatul Sawwaba. Mahaifina ya kasance kasurgumin matsafi wanda ya nisan kwana a duniya, domin sai da ya shekara 443 a duniya sannan ya mutu. Lokacin ina da shekara 6 kacal a duniya, kuma ni ne ɗan auta, kuma tun ina jariri uwata ta mutu ta bar ni. A wannan lokacin ragowar ‘yan uwana su huɗu duk sun haura shekaru 20, sai mai 20 da ‘ya'ya. Waɗannan yayye nawa sun taso da hikima gami da saurin ɗaukar ilimin tsafi a wajen ubanmu. Nan da nan kowannensu ya zamo shahararren boka. Ni kuwa sai na taso da daƙiƙanci, duk abin da aka koya mini ba na iya yi, ko karanta mini da lazuman tsafi mahaifina yi kamar yadda ya biya. Haka kuma na kasance malalacin gaske, ba na iya yin aikin komai ko da kuwa sharar gida ne. Bisa wannan dalili ne sauran ‘yan uwana suka tsane ni. Bugu da ƙari sai na taso da matsanancin cin abinci mai yawan gaske, amma kuma idan na ci na ƙoshi Ina iya yin kwana 21 ban ƙara cin komai ba, sai dai na yi ta shan ruwa. Wani abin mamakin kuwa shine a tsawon kwana 21 ba na kawar da buƙatar bawali ko bayan gida. Sai da ta kai cewa an cinye gaba ɗayan abincin da ke gidanmu wanda mahaifinmu ya tanada a rumbu, wanda a taƙaice za mu iya shekara 10 muna amfani da shi. Duk wannan halayya tawa ba ta taɓa sa mahaifina ya tsane ni ba, face ma ya daɗa nuna mini soyayya. Su ko ‘yan uwan nawa sai haka ya sa suka daɗa tsanata, ya zama na cewa idan mahaifinmu ya aike mu cikin gari ko kasuwa sai su yi mini dukan tsiya a kan hanya. Wani lokacin ma dukan kawo wuƙa suke mini har sai jama'ar gari sun ƙwace ni, sai dai a dawo da ni gida jina-jina. Kafin a kawo ni gida sai ‘yan uwan nawa su riga ni komawa su ce da mahaifinmu sun haɗu ne da abokan gabarmu, ‘ya'yan wani bokan garinmu. An fafata yaƙi. Sau uku hakan na faruwa, don haka sai mahaifin nawa ya hana ni fita ko ina, ya zama na cewa kullum muna tare dare da rana. Ko barci mahaifina zai yi sai ya tabbatar da cewar ina kwance a kan ƙirjinsa. A kullum idan na tuna irin yanayin halittar da na taso a ciki na daƙiƙanci, lalaci da cin tsiya, sai na kamu da tsananin baƙin ciki na yi ta kuka. Shi ko mahaifin namu sai ya yi ta rarrashi na yana mai cewa, ya kai ɗana, ka yi sani cewa akwai ranar da za ka rabu da dukkan waɗannan matsaloli, amma sai bayan mutuwata. Bayan ka yi wata doguwar tafiya, lallai kafin mutuwata zan sanar da kai ɓangaren da za ka je a cikin duniya domin ka rabu da wannan matsaloli. A sannan ne za ka sami wata gagarumar ɗaukaka irin wacce ni kaina ban samu ba. Ka yi haƙuri da duk irin musgunawar da ‘yan uwanka za su yi maka daga nan har zuwa ranar mutuwata, domin haƙurin naka shine zai kai ka zuwa kan tafarkin ɗaukakarka. Na san cewa ‘yan uwanka ba su da wani buri wanda ya fi su hallaka ka, saboda ya zamana cewa ba za ka mallaki komai ba daga cikin dukiyar da na tara. Babu yadda ba su yi ba don su hallaka ka, amma sun kasa, domin ina baka kariya ta musamman. Duk abin da ke faruwa a yayin da kuka fita kasuwa ina gani daga nan a cikin madubin tsafina. Duk sa'ad da ka ga jama'ar gari sun zo sun ceci rayuwarka daga hannun ‘yan uwan naka, to ba mutane ba ne suka zo, ni ne na rikiɗe zuwa siffar mutane na zo muku. Wannan baƙar wahalar da kake sha a hannunsu ita ce alamun samun ɗaukakarka ta nan gaba. A duk sa'ad da mahaifina ya zo nan a zancensa sai na fashe da kuka na ce, ya kai abbana, yanzu idan ka mutu waye zai ci gaba da ciyar da ni, alhalin yanzu kana ciyar da ni ne da ƙarfin sihirin tsafinka? Idan baka nan ya za a yi na tsira daga sharrin ‘yan uwana? Da ci wannan tambaya sai mahaifina ya murmushi ya ce, na yi maka alkawari ko a bayan raina ba za ka fuskanci matsalar komai ba, kuma ba za ka sha wahalar komai ba, sannan wahalar ba za ta yi dogon lokaci ba. Haka dai mahaifina ya ci gaba da rarrashina. Yana bani mamaki a duk sa'ad da nake cikin damuwa ko tashin hankali. Wata rana da farkon dare sai mahaifina ya kamu da matsanancin rashin lafiya, har ya kama kumallon jini. Nan fa muka haɗu mu biyar ɗin a kansa a lokacin da hankalina ya yi matuƙar dugunzuma. Na fara kuka, su kuwa sauran ‘yan uwan nawa ko kaɗan babu alamar wata damuwa a fuskarsu, kawai sai suka kama yaƙe. Mahaifin namu ya dubi sauran ‘yan uwan nawa ya ce, ku tafi zuwa cikin daji ku nemo mini ganyen bishiyar suljara. Shi ne kaɗai abin da za a jiƙa mini na sha, na sami sauƙi. Ko da ji wannan batu sai hankalin ‘yan uwan nawa ya tashi. Babban cikinsu ya dubi mahaifin namu cikin alamun matuƙar damuwa ya ce, ya kai abbanmu, ka sani cewa bishiyar suljara tana da matuƙar wuyar samu a cikin dazuzzukan garinmu. Za mu iya kwana a cikin daji muna neman ta. Da ji haka sai mahaifin namu ya fusata ya ce, shin yanzu wahalar da za ku sha a cikin daji ta fi lafiya ta muhimmanci kenan a wajen ku? Idan har ba za ku tafi neman wannan ganye ba, yanzu take zan lalata dukkan sihirin tsafin da kuka mallaka, kuma na ƙona dukkan dukiyata da ke cikin gidan nan. Ko da jin wannan batu sai ‘yan uwan nawa suka juya suka fice daga cikin ɗakin suna gunaguni cikin fushi. Sai bayan ‘yan uwana sun daɗe da tafiya daji, sannan mahaifina ya miƙe zaune da ƙyar, sannan ya janyo ni zuwa jikinsa ya rungume ni a kan ƙirjinsa. Kawai sai na ji hawayen idanunsa na zuba kan fuskata. Cikin ƙarfin hali ya buɗe baki ya ce, ya kai ɗana, ka saurara da kyau, ka nutsu, ka ji jawabin da zan yi maka. Idan har ka riƙe abin da zan gaya maka yanzu, lallai za ka sami ɗaukakar da ta fitawa ma. Ka yi sani cewa na aiki ‘yan uwanka ne zuwa daji domin na sami damar da zan sanar da kai babban sirrin da na adana maka a cikin zuciyata.
Tsawon shekaru da shekaru. Ka sani cewa tsananin ƙaunarka da tausayinka da nake ji bisa yanayin halittar da ka kasance ne ya sa na adana maka wannan babban sirri. A yau kuma a nan ba da daɗewa ba wa'adina zai cika na bar wannan duniya. Da zarar ka ga na mutu, ka yi sauri ka shiga cikin turakata, ka dafa bakin akwatina na ƙarfe da hannunka na hagu. Take akwatin zai buɗe. Za ka ga wata jakar fata a ciki, sai ka ɗauki jakar ka rataya a kafaɗarka ka fice daga gidan nan. Kana fita za ka ga gidan na nutsewa zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Daga nan sai ka juya ka nausa yamma, ka yi ta tafiya har sai ka fita daga cikin garin nan. Ka nausa daji. Duk iya tsawon tafiyar da za ka yi, kada ka yi waige ko da za ka ji sukuwar giwaye a bayanka. Duk inda ka gamu da mutum ko aljan, kada ka yi masa magana, kuma idan ya yi maka magana kada ka amsa. Ba za ka riski wani gari ba sai bayan kwana 21. Kana shiga garin ka buɗe wannan jaka, za ka iske babu komai a cikinta face dinare mai yawan gaske. Sai ka nemi abinci mai yawa wanda zai ishe ka ka ƙoshi ka siya, amma ka tabbata cewa a ɓoye za ka cinye wannan abincin ba a gaban jama'a ba. Kada ka kuskura ka kwana a wannan gari. Da zarar ka ƙoshi sai ka yi harama, ka sayi doki ka hau, ka ci gaba da tafiya. Ina mai tabbatar maka da cewa sai ka shekara 45 kana wannan tafiya, kana ta keta dazuzzuka da birane. A sannan ne za ka cika shekara 51 a duniya. Kuma a wannan lokacin ne guzurin da ke cikin jakarka zai ƙare. Ka iso wani babban birni inda wata mashahuriyar sarauniya ke mulki. A sannan ne yunwa za ta gallabe ka, don haka ka nemi hanyar gidan sarauta. Kana zuwa fada, ka wuce kai tsaye zuwa gaban karagar mulkin, kana mai yin bara, kana cewa, "Waye zai ciyar da kai yanzu?" Kai kuwa ka ciyar da shi iya rayuwarsa. Tabbas wannan sarauniya za ta sa a baka abinci da za ka ƙoshi. Bayan nan ka tambaye ta babban burinta na duniya. Lallai za ta zo maka da batun wani littafi wai shi Tsatsuba. Lallai kai ne za ka yi jagora bisa tafiyar da za a yi ta neman wannan littafi. Tabbas za a samu wannan littafi har buƙatar wannan sarauniya ta biya. A sannan ne za ka sami lada mai tsoka daga wajen sarauniya kamar yadda ta yi alƙawarin za ta bayar ga duk wanda ya samo mata littafin Tsatsuba. A cikin tafiyar da za ku yi, za ka sami ɗaukaka irin wacce babu wani boka da ya taɓa samunta har duniya ta shuɗe. Ba za a taɓa mantawa da kai ba a cikin tarihi, amma ka sani cewa za ka sha tsananin uƙuba a cikin wannan tafiya, kuma za ku ga abubuwan al'ajabi da yawa. Sa'ad da mahaifina ya zo nan a zancensa, sai na cika da tsananin mamaki, na dube shi cikin alamun rashin fahimta. Na ce, "Ya kai abana, yanzu ni da nake malalaci, matsoraci, kuma daƙiƙi, ya za a yi na iya jagora a cikin wannan gagarumar tafiya, alhalin ma ban san inda za a je ba a samo wannan littafin wai shi Tsatsuba?" Yayin da mahaifina ya ji wannan tambaya, sai ya yunƙura domin ya bani amsa, amma sai tari ya sarƙe shi ya ci gaba da aman jini. Al'amarin da ya dugunzuma hankalina kenan, na ɗimauce, na ci gaba da matsanancin kuka, ina mai ƙanƙame mahaifina. Daga can sai ya daina wannan kumallo, sannan ya janye ni daga cikin jikinsa. Muka fuskanci juna sosai a lokacin da idanunsa ke lumshewa, yana buɗewa da ƙyar ya ce, "Ya kai ɗana abin ƙaunata, ka yi sanin cewa muddin kana tare da wannan jaka ta guzurinka, babu abin da zai gagare ka, kuma babu wani tsautsayi da zai sa ka rasa rayuwarka. Sai kun shekara 1.5 sannan za ku isa inda littafin Tsatsuba yake, kuma wannan jaka taka ita ce za ta rinƙa yi muku jagora. Ba za ku samu nasarar zuwa inda wannan littafi yake ba har sai kun haɗu da waɗansu jarumai guda huɗu. Uku mata ne, ɗaya namiji ne, ma'abuta wani addini da ake kira Musulunci. Wannan jaka taka ita ce za ta kai ku wajen waɗannan jarumai guda huɗu." Sa'ad da na ji wannan batu sai na ƙara cika da mamaki bisa yadda za a ce jaka za ta yi mana magana a cikin wannan doguwar tafiya, alhalin ba ta kasance abu mai rai ba, kuma ba magana take yi ba. Har na buɗe baki zan tambayi mahaifina ta yadda wannan jaka za ta yi mana jagora a cikin tafiyar, sai na ji gaba ɗayan jikinsa ya sandare kamar gunki, idanunsa kuwa sun kafe. Cikin ɗimauta na girgiza shi, amma ko motsi bai yi ba. Kawai sai na rungume shi na fashe da kuka. Cikin sauri na maida shi shimfiɗarsa, na kwantar da shi, sannan na ruga zuwa cikin turakarsa. Da shigata sai na je na dafa baƙar akwatin mahaifinmu.
Da hannuna na hagu. Faruwar hakan ke da wuya sai akwatin ya buɗe. Na arba da wata jaka wadda aka yi ta da fatar damisa. Ko da na ɗauki jakar sai na ji tana da ɗan nauyi. Kawai sai na rataye jakar a kafaɗata na fita da sauri daga cikin gidan. Ai kuwa ina fita sai na ga gidan namu ya kama nutsewa cikin ƙarƙashin ƙasa har sai da ya lume gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin ne hawaye ya zubo mini, saboda na san cewa shikenan na rabu da mahaifina, ƙasarmu da ‘'yan uwana. Yanzu ne zan fuskanci sabuwar rayuwa irin wacce ban taɓa tsintar kaina ba a ciki. Kamar yadda mahaifina ya yi mini bayanin tafiyar da zan yi da sharuɗan da ya gindaya mini a cikinta, ban yi wasa da guda ɗaya ba. Haka na ci gaba da tafiya, babu waige kuma babu magana. Hakika na ga abubuwan al'ajabi da yawa a cikin tafiyar tawa, kuma na sami ilimi mai yawa da wayewa a kan sanin mutane da al'adu iri-iri. Gaba ɗayan rayuwata ta shekara 45 ɗin a cikin tafiya ce ta ƙare. Na shiga dazuzzuka iri-iri masu mugun haɗari, amma duk bala'in da na shiga da duk masifar da ta tunkaro ni sai na ga na tsira daga sharrinta. Babban abin da ya bani kariya kuwa ba komai ba ne face wannan jakar sihiri ta abbana. Sau tari sai na ji wani abu mai rai yana ta motsi a cikin jakar, har ma nakan ji kamar yana magana. Amma idan na buɗe jakar sai na ga babu komai a ciki face tarin wannan zinare. Haka kuma idan na kasa kunnena a kan jakar sai na ji tsit, babu wani surutu a ciki. A ranar da na iso wannan birni ne guzurina ya ƙare. Na kamu da matsanancin yunwa. Na tunkari wannan gidan sarautar sai na ji wani abu na tsalle a cikin jakar sihirin. Kawai sai na buɗe jakar. Duk da cewa ina da yaƙinin ba zan ga komai ba, bisa mamaki sai na arba da wani ɗan mitsitsin aljani mai rafkeken kai wanda girman jikinsa bai wuce na fara ba. Cikin tsananin firgici na yadda jakar a ƙasa na ruga da gudu ina waige. Sai da na iso dab da ƙofar gidan sarautar nan sai kawai na ga wannan jaka ta bayyana a gabana tsaye cikin iska. Cikin firgici na yunƙura da nufin na juya baya. Kawai sai na ji an riƙe ni gam, na kasa koda motsa ɗan yatsan hannuna. Sai da na iso dab da ƙofar gidan sarautar nan sai kawai na ga wannan jaka ta bayyana a gabana tsaye a cikin iska. Cikin firgici na yunƙura da nufin na juya da baya, kawai sai na ji an riƙe ni gam. Take na ga wani ɗan guntun aljani ya bayyana a kan hannuna yana mai ƙyalƙyala dariya. Wani abin mamakin shine mutane na ta kai kawo a gabana amma ba mai iya ganin aljanin kuma ba a jin dariyarsa. Daga can sai aljanin ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ya kai Huzailatul Marwasu, kai sani cewa yanzu kai ne Ubangijina tunda mahaifinka ya bar duniya. Lallai babu abin da zai raba ni da kai face mutuwa. Sunana Saubaratu Ibn Kimsasa, ni ne jikan sarkin bokayen aljanu na farko na 999. Ni ne kaɗai a cikin faɗin duniyan nan na san inda wannan littafin tsatsuba yake, wanda mahaifina ya rubuta, kuma ni kaɗai ne na rage daga cikin zuri'ar gidanmu. Daga yau ka saki jiki da ni, domin ni ne kaɗai zan saka ka a tafarkin da za ka zamo gwarzon jarumi, ka daina mugun cin abinci kuma ka sami ɗaukakar da ko mahaifinka bai samu ba. Yanzu sai ka mayar da ni cikin wannan jaka da hannunka, domin idan na haura rabin sa'a a waje, iskar duniya za ta zamo sanadin ajalina saboda tsananin tsufana." Ko da gama faɗin hakan sai na yi sauri na ɗauke aljani Saubaratu da ‘yan yatsun hannuna biyu ina karkarwa na mayar da shi cikin wannan jaka, sannan na rataye jakar a kafaɗata. Lokacin da Huzailatul Marwasu ya zo nan a zancensa, sai sarauniya Larbisa ta cika da tsananin mamaki da farin ciki. A karon farko a rayuwarta sai ta kama Huzailatul Marwasu da hannayenta biyu ta rungume shi tana mai cewa, "Tabbas kai ne wanda za ka share mini hawayena." Sai da Larbisa da Huzailatul Marwasu suka shafe sa'a 7 suna hira a wannan rana. Tare suka ci abinci, sannan ta sa aka kai shi masauki. Kuyangi suka yi masa wanka, aka caɓa masa ado. Abin da ya bai wa Larbisa mamaki shine lokacin da suka ci abinci loma ɗaya jal Huzailatul Marwasu ya yi, ya ce ba zai iya cin komai ba. Sada Huzailatul Marwasu ya tsinci kansa bisa kan lumtsatsen gado na alfarma. Ga kyawawan kuyangi suna ta yi masa tausa. Sai kama ƙyalƙyala dariyar farin ciki.
Kashe gari da sassafe Sarauniya Larbisa ta fito fada ta zauna, kuma ta tura aka kirawo dukkanin fadawanta. A sanan ne kuma ta tura aka kirawo Huzailatul Marwasu. Kura aka je sai aka iske Huzailatul Marwasu yana ta faman share bacci, bai tashi ba. Da aka koma aka shaida wa Sarauniya Larbisa, sai ta ce a ƙyale shi ya ci gaba da barcinsa har sai ya farka da kansa. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, domin ba a taɓa ganin Sarauniya Larbisa ta girmama maƙasƙanci ba. Haka dai Sarauniya Larbisa da fadawanta suka ci gaba da jiran Huzailatul Marwasu har sai da ya farka da kansa daga barci, ya wanka, ya kimtsa, sannan aka yi masa jagora ya zuwa fadar. Kura shigowar Huzailatul Marwasu, sai gaba ɗayan fadawan Larbisa suka kura masa idanu, suka cika da tsananin mamaki, domin ba su shaida shi ba cewar shi ne wannan almajiran da ya zo ya bara yana neman abin da zai ci. Cikin farin ciki Larbisa ta miƙe tsaye, ta taryo Huzailatul Marwasu, ta jawo shi har izuwa kan karagarta, ta zaunar da shi, sannan ta dubi 'yan majalisarta cikin natsuwa ta ce, "Ya ku 'yan majalisar birnin Daulatul Labarus, ku sani cewa wannan almajiri da ya zo ya nemi abincin da zai ci a wajena shine wanda zai cika mini babban burina na duniya." Ko da jin wannan batu sai fadawan suka sake cika da mamaki. Larbisa ta ci gaba da bayani tana mai cewa, "Ya ku 'yan majalisata, ina so ku sani cewa na tara ku ne a nan domin na sanar da ku cewa nan da kwana 3 zan yi shiri ni da wannan baƙo nawa mai daraja domin mu yi tafiya zuwa neman abin da zai biya mini buƙatata. Saboda haka zan bar amanar ƙasata a hannunku, ku ci gaba da tafiyar da mulki kamar yadda nake gudanar da shi. Ku sani cewa ina daga can inda nake zan rinƙa ganin duk abin da kuke yi. Duk wanda ya mini wani abu da ba daidai ba, sai dai a wayi gari a gagawarsa. Idan akwai wani mai ƙorafi a cikinku bisa wannan hukunci da na yanke, sai yanzu na ji." Lokacin da fadawan Sarauniya Larbisa suka ji wannan batu, sai suka yi shiru, suka kama kallon junansu. Aka rasa wanda zai ce kala. Ko daga naka sai Larbisa ta sallami dukkanin fadawan nata, suka fita suka bar su su biyu kacal, ita da almajiri Huzailatul Marwasu. Tsawon 'yan daƙiƙu da fitar fadawan, sai Larbisa ta dubi Huzailatul Marwasu ta ce, "Ya kai ɗan boka mai daraja, ina so ka fito da aljani Saubaratu Ibn Kimsasa daga cikin jakarka ta sihiri, domin ina da waɗansu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci da nake son zan yi masa dangane da wannan gagarumar tafiya da za mu yi." Ko da ji wannan batu sai Huzailatul Marwasu ya fito jakar sihirinsa daga cikin babbar rigar jikinsa ya ajiye a gabansa, sannan ya buɗe ya zura hannunsa a ciki ya ɗauko aljani Saubaratu Ibn Kimsasa ya ajiye shi a kan ɗan ƙaramin tebur na zinare da ke gaban Sarauniya Larbisa. Nan take Saubaratu ya sujada ga Sarauniya Larbisa yana mai buɗe fuka-fukansa ya kwashi gaisuwa, sannan ya ce da ita, "Ya ke sarauniyar duniya, faɗi duk irin tambayoyin da kike son ki gabatar da su a gare ni, ko da kuwa adadinsu ya kai na yawan gashin da ke jikin rago ko tinkiya, domin babu wata iska a nan wacce za ta dami tsufana. Lallai zan baki amsoshin tambayoyinki, ko da kuwa zan kwana 1000 a zaune ina mai yi miki jawabinsu." Ko da ji wannan batu sai Sarauniya Larbisa ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Ai ni tambayoyina guda uku ne kacal. Tambaya ta farko ita ce, na ji Huzailatul Marwasu ya ce abokan tafiyarmu zuwa inda za mu samu littafin Tsatsuba su huɗu ne, kuma ukun cikinsu mata ne, na huɗun kuma namiji ne. To wai shin menene amfanin kowane ɗaya daga cikinsu a cikin wannan tafiya, kuma a wane garuruwa za mu riske su? Tambaya ta biyu ita ce, akan wane dalili waɗannan abokan tafiya tamu su huɗu za su yarda su yi mana rakiya zuwa wannan tafiya mai tsananin haɗari? Tambaya ta ta uku ita ce ta ƙarshe, shin ka san da lazuman tsafin da za a karanta a lalata gaba ɗayan tsafin da ke cikin littafin Tsatsuba?" Sa'ad da aljani Saubaratu ya ji wannan tambayoyi guda uku daga bakin Sarauniya Larbisa, sai shiru yana mai ƙura mata idanu. Cikin al'ajabi, ba wani abu bane ya sa ya yi shiru ba kuma ya ƙura mata idanu ba face tsananin kyawunta da ya ɗimauta shi. Ko da Larbisa ta fahimci halin da aljani Saubaratu ya shiga, sai ta daka masa tsawa ta ce, "Shin za ka bani amsar tambayoyina ne ko kuwa Za ka ci gaba da kallona ne har sai ka gaji. Nan take sai aljani Saubaratu ya shiga taitayinsa, ya dubi Larbisa cikin nutsuwa ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, ki sani kin yi mini tambayoyi ne masu matuƙar muhimmanci a cikin wannan tafiyar tamu, kuma waɗanda za su ɗauki dogon lokaci ina miki bayanin su. Da farko dai abokin tafiyarmu wanda za mu fara tafiya nema ba wani bane face Jaruma Shumaira, 'yar mafarauci Imshal. A halin yanzu duk duniya babu wani mahaluki wanda ya fi Shumaira ibn Imshal sanin sirrin daji da iya farauta da kuma juriyar wahala. Kafin mu isa kogon Kitabu Sihir inda aka aje littafin Tsatsuba, sai mun keta ta cikin waɗansu dazuzzuka guda uku. A cikin daji na farko sai mun shafe wata 6 muna tafiya sannan za mu je ƙarshensa. A cikin wannan daji wanda aka yi wa laƙabi da Shajarul Shaljuma, akwai mugayen dabbobi da mugayen tsuntsaye waɗanda kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu. Haka ma tsafi baya aiki a kansu. Babu abin da zai ceci mutum daga sharrinsu face wanda ya san sirrinsu kuma ya ƙware a iya farauta gami da jurewa wahala. Lallai idan babu jagorancin Jaruma Shumaira, ba mu isa mu ratsa ta cikin dajin Shajarul Shaljuma ba a raye. Abokin tafiyarmu na biyu kuwa ba kowa ba ce face Jaruma Larifat, ma'abociyar basira da hangen nesa gami da jiyo takun sawu komai nisansa. Daji na biyu wanda ke gaban dajin Shajarul Shaljuma ana kiransa da suna Ujurul Majnan. Babu komai a cikin wannan daji face waɗansu irin gabza-gabzan dodanni masu cin naman mutane da na aljanu da dabbobi, suna da kaifin basira wajen ɗana mugayen tarkuna kuma suna da tsananin gudun tsiya yadda komai tazarar da ke tsakaninsu da mutum suna iya cin masa. Jaruma Larifa ce kaɗai za ta iya gano duk irin tarkunan da waɗannan dodanni suka ɗana kuma ta iya jiyo sautin sawayen dodannin a duk sa'ad da suka rugo don kawo farmaki. Daji na uku wanda ke gaban dajin Ujurul Majnan ana kiransa da suna Darul Maut. Babu komai a cikin Darul Maut face waɗansu mugayen kunamai da macizai baƙaƙe waɗanda da zarar sun sami nasarar sarar mutum ko harbinsa sau ɗaya take jikinsa ke zagonyewa ya narke. Abokiyar tafiyarmu ta uku ita ce Jaruma Lubaina, 'yar Sadauki Sulzainu. Jaruma Lubaina ce kaɗai za ta iya yaƙar waɗannan kunamu da macizai ta hana su cutar da mu. Saboda duk duniya babu wani jarumi mai zafin namanta, kuma tana da wata rantsatsiyar takobi da babu abin da ba za ta iya tsarga shi ba, ko da kuwa dutse ne ko ƙarfe. Muna fita daga cikin dajin Darul Maut bayan tafiyar wata 4 za mu riske kogon Kitabu Sihir inda aka aje littafin Tsatsuba. Ya shugabata, ki sani cewa shiga cikin kogon Kitabu Sihir daidai yake da mutum ya sayi ajalinsa da kuɗinsa, saboda tsananin masifar da ke cikinsa da kuma irin gagarumin tsaron da aka yi wa littafin Tsatsuba. Babu wanda zai iya samun nasarar shiga har cikin kogon Kitabu Sihir ya isa har inda littafin Tsatsuba yake a raye kuma cikin kuzari face Jarumi Ruhaisu Ibn Zayyanu daga sarkin birnin Kufa. A halin yanzu duk duniya babu wani jarumi mai ƙarfin damtsansa, sannan kuma yana da tsananin sa'a da rabo bisa dukkan abin da ya sa a gabansa. A yanzu haka yana cikin tsananin baƙin ciki bisa mutuwar masoyarsa wacce yake tsananin ƙauna fiye da komai a duniya. Duk da cewa kama da wani bata wani, ya shugabata, ni ina tabbacin cewa za ki iya yaudarar Jarumi Ruhaisu da tsananin kyawunki ki nuna masa soyayya. Da haka ne kaɗai za ki iya ribatarsa ya amince ya yi wannan tafiya har ya shiga cikin kogon Kitabu Sihir ya ɗauko mana littafin Tsatsuba. Lokacin da aljani Saubaratu ya zo nan a zancensa, sai Sarauniya Larbisa ta yi shiru tana mai sunkuyi da kanta ƙas, ta faɗa cikin kogin tunani mai zurfi har zuwa tsawon wani ɗan lokaci. Daga can kuma sai ta ɗago kanta ta dubi aljani Saubaratu tana mai ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai Saubaratu, kai sani cewa hakika ka zo mini da babban al'amari mai wuyar fahimta da gamsuwa, wanda dole sai dai mutum ya yi ƙundumbala ya aikata shi. Ni kam babu gudu kuma babu ja da baya a cikin wani al'amari, amma ina da sauran tambaya guda ɗaya rak a gare ka yanzu, Wacce idan ka gamsar da ni da amsarta, ba ni da sauran fargaba. Tambayar tawa ko ita ce, ta yaya za mu haɗa waɗannan abokan tafiyar tamu su huɗu a cikin ƙanƙanin lokacin? Alhalin kowannensu yana can wani ɓangare daban na duniya. Har mu yi wannan tafiya tare da su wacce ta kai ta tsawon shekara guda. Ko da ji wannan tambaya, sai aljani Saubaratu ya ƙyalƙyale da dariya. Lokaci guda kuma ya haɗa rai ya ce, "Ai riskar waɗannan jarumai huɗu a cikin yini ɗaya jal a wajena daidai yake da shan ruwa a gare ki makwarwa ɗaya. Don haka ki kwantar da hankalinki kawai, ki fara shirye-shiryen wannan tafiya." Ko da ji wannan batu, sai fuskar Sarauniya Larbisa ta faɗaɗa da murmushi, ba ta san sa'ad da ta kama ƙyalƙyale dariya ba. Ko daga nan haka sai tsoho Zallatul Marwasu da aljani Saubaratu ma suka taya ta ƙyalƙyale dariyar. Kamar da yadda Sarauniya Larbisa ta faɗa, haka lamarin ya kasance, wato cikin kwanaki 3 daidai suka kammala dukkan tanadi na wannan tafiya, ita da tsoho Huzailatul Marwasu. Suka hau bisa waɗansu ingarman dawakai guda biyu, sannan aka ɗebi dakaru mutum 40 kacal tare da kuyangi 10 masu yi mata hidima, gami da isasshen guzuri na abinci da dinare mai yawa. Aka kama hanya aka fice daga cikin birninta. Bayan ta yi wa fadawanta da jama'arta sallama kan cewar ba za ta dawo ba sai bayan shekara guda. Sarauniya Larbisa ta yi shiga ne ta kayan yaƙi masu matuƙar kyau da kwarjini, kuma ta rufe fuskarta da wani baƙin ƙyalle, idanunta kaɗai ake gani. Shi kuwa tsoho Huzallatul Marwasu kaya na alfarma aka bashi ya sanya irin na sarakai, kai ka ce ma shi ne da mulkin ba Larbisa ba. Lokacin da wannan tawaga ta shafe sa'a 3 ana tafiya a cikin daji ba tare da sanin inda aka dosa ba, kuma dama Larbisa ce kan gaba. Sai ta ja linzamin dokinta ta tsaya. Al'amarin da ya baiwa Huzailatul Marwasu da sauran abokan tafiyar mamaki kenan, kowa ya tsaye da nasa dokin. Huzailatul Marwasu ya risina a gare ta cikin girmamawa ya ce, "Ya shugabata, lafiya kuwa kika tsayar mana da tafiyar mu a nan?" Ko da ji wannan tambaya, sai Sarauniya Larbisa ta daka wa tsoho Huzailatul Marwasu tsawa ta ce, "Akan wane dalili za mu ci gaba da tafiyar da ba mu san inda muka dosa ba? Kai wa aljani Sobaratu Ibn Kimsasa magana ya gaya mana inda za mu fara dosa domin nemo abokan tafiyar mu." Ko da ji wannan batu, sai Huzailatul Marwasu ya buɗe jakar hannunsa, take aljani Sobaratu ya magana ya ce, "Ku nufi kudu, za mu gajarce muku tafiyar wata 3 zuwa yini 2.5, inda za ku riski dajin Falmas. A nan ne inda jaruma Shumaira take, wacce ita ce kaɗai za ta iya wucewa da mu ta cikin dajin Shajarul Shaljum saboda ƙwarewarta a iya farauta, sanin sirrin daji da kuma jurewa wahala. Lallai ku san yadda za ku lallami jaruma Shumaira akan ta amince da yin wannan tafiya tare da mu. Kada ku nuna mata isa ko iko ko dukiya, domin in saboda su ne ba za ta amince ba." Ko da gama faɗin hakan, sai aljani Saubaratu ya yi shiru, bai ƙara cewa uffan ba. Nan take Sarauniya Larbisa ta bayar da umarni aka sauya akalar tafiya, aka durfafi kudu, aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Bisa mamaki sai kowa ya ga tafiyar tana matuƙar yin sauri fiye da hasashen mai hasashe, kai ka ce akan iska suke tafiyar ba bisa doron ƙasa ba. Nan da nan suka wuce dazuzzuka da yawa har magariba ta riske su. Ba su haɗu da wani mugun abu ba. A sanan ne sarauniyar ta ba da umarnin a tsaya domin a ci abinci a huta. Nan take kuwa aka bi wannan umarni. Bayan an kafa tantuna an dafa abinci, sai Sarauniya Larbisa ta kirawo tsoho Huzailatul Marwasu zuwa cikin tantinta domin su ci abinci tare. Ko da jin wannan tayi, sai Huzailatul Marwasu ya risina cikin girmamawa shi, "Ya shugabata, ashe har kin manta da ƙa'idata? Ai idan har na ci na ƙoshi ba zan sake buƙatar abinci ba sai bayan kwanaki 25." Ko da jin wannan batu, sai Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Tabbas haka zancen ka yake. Na sha'afa ne, amma duk da haka ba na son sakaci. A yanzu zauna ka ɗebe mini kewa." Cikin murna tsoho Huzailatul Marwasu ya zauna a gefe guda a lokacin da Sarauniya Larbisa ta miƙe tsam ta kwaɓe kayan yaƙin da ke jikinta, ta ajiye su a gefen shimfiɗarta ta alfarma. Ya rage daga ita sai wata riga mai shara-shara a jikinta wacce ta bayyana dukkan surar jikinta. Ko da tsoho Huzallatul Marwasu ya yi arba da wannan kyakkyawar sura ta sarauniya Larbisa, sai ruɗe har ƙwallar takaici ta ciko a idanunsa. A cikin ransa ya ce, "Kash, amma mazan duniya sun yi asara da ba su mallaki wannan kyakkyawar mace ba. Tabbas inda ni saurayi ne kuma jarumi mai jini a jika, to da zan sa a rayuwata sai na iya ƙoƙarina wajen ganin na mallaki wannan sarauniya. Tsoho Imzanu kenan. Kai tun da ka tsufa ba za ka iya mallakar Larbisa ba. Ai sai ka ba wa jarumi El Najib, domin kuwa na shirya tsaf domin ganin na mallaki wannan sarauniya ni kam." Haka dai tsoho Huzallatul Marwas ya ci gaba da zancen zuci gami da sambatu har sarauniya Larbisa ta zauna tana mai harɗa ƙafafunta a gaban kwanukan abincin da ke gabanta. Ta fuskance shi, ko da ta sa hannunta ta ɗebo loma guda ta buɗi baki. Huzallatul Marwas ya yi arba da kyawawan haƙoranta masu tsananin kyau da haske. Sai ya sake ɗimaucewa fiye da koyaushe, bai san sa'ad da ƙafafunsa suka kasa ɗaukar nauyin jikinsa ba, ya zame ƙasa kawai. Sai ji sarauniya Larbisa ta kece da dariya. Cikin sauri tsoho Huzallatul Marwasu ya miƙe zaune yana mai zazzaro idanu, ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, ina dalilin yin wannan dariya taki?" Ko da jin wannan tambaya sai Larbisa ta haɗa fuska kamar za ta yi kuka, sannan ta ce, "Ya kai wannan tsoho, kai sani cewa ina sani na bayyana surar jikina a gare ka ba don komai ba sai domin na tabbatar da abin da bokaye suka faɗa mini idan gaskiya ne, cewar babu wani ɗa namiji da zai gani bai ruɗe ba saboda kyawuna. Kai ne namijin farko a duniya da ya taɓa ganin wannan jiki nawa, kuma kai ma na yarje maka hakan ne saboda ka manyanta a kaina tunda ka isa ka haifi kamata. Yau shekara ta 19 kacal a duniya, kuma gashi babu abin da ban mallaka ba na jin daɗin duniya. Tunda gashi ina sarauta ta birnin da babu kamarsa a duniya, sannan ina da dukiya mai tsananin yawan da ni kaina ban san iyakarta ba. Abin da ya rage mini kawai shine na sami abokin rayuwa, wato mijin da zan aura domin na sami magaji. Bokaye sun tabbatar mini da cewar ba zan taɓa haihuwa ba har sai bayan na lalata duk sihirin tsafin da yake cikin littafin Tsatsuba. Bisa wannan dalili ne na ƙi yarda na yi soyayya da wani ɗa namiji a rayuwata har sai bayan wannan buri nawa ya cika. Abin da nake tsoro shine kada soyayya ta sa idanuna su rufe har na yi aure ba tare da na lalata sihirin littafin Tsatsuba ba. Kaga kenan ba zan taɓa samun haihuwa ba." Lokacin da sarauniyar Larbisa ta zo nan a jawabinta, sai tsoho Huzallatul Marwas ya ji ya kamu da tsananin tausayinta. Cikin alamun tausayawa da murya mai sanyi ya dube ta ya ce, "Ya shugabata, hakika akwai tausayi a cikin lamarinki, kuma samun biyan buƙatarki ba abu ne mai sauƙi ba. Sannan ina mai shawartarki da ki yi taka tsantsan da wannan kalma ta soyayya, domin aba ce mai haɗarin gaske. Duk da cewar kin danna zuciyarki kin hana ta yin soyayya yanzu, nan gaba za ta iya tanƙwara ki, domin shi so abu ne wanda baya sallama kuma baya iso, zai iya mamayarki a lokaci guda kamar yadda bacci yake sace mutum." Ko da jin wannan batu sai sarauniya Larbisa ta bushe da dariya har ta tafa hannayenta. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Huzallatul Marwasu mamaki kenan. Daga can sai sarauniya Larbisa ta nutsu ta daina dariya, ta dube shi ta ce, "Ni sarauniya Larbisa na cika maka baki, babu wani ɗa namiji a wannan doron ƙasa wanda zai burge ni har na kamu da sonsa. Saboda na tabbatar da cewa duk abin da yake taƙama da shi na fi shi, walau kyau, jarumtaka, mulki da dukiya." Yayin da Huzallatul Marwas ya ji haka sai ya murmushi ya ce, "Ya shugabata, abin da ya sa kika faɗi haka akwai ƙuruciya a tare da ke, kuma ba ki san menene so ba. To ki sani cewa shi so na gaskiya babu ruwansa da kyau ko matsayi, abu ne kawai na haɗuwar jini, wanda mutum ko aljan baya iya haɗa shi ko ya raba shi. Babu wani mai misali ko mai hange wanda zai iya tantance miki ƙarfinsa ko yanayinsa face wanda ya tsinci kansa a cikinsa." Ko da Huzallatul Marwas ya zo nan a zancensa sai ran sarauniya Larbisa ya ɓaci. Bata san sa'ad da ta daka masa tsawa ba, ta umarce shi da ya tashi ya fice daga cikin tantinsa. Cikin firgita da biyayya tsoho Huzallatul Marwas ya risina ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, lallai na yi kuskure." Nan take ya miƙe tsaye da sauri ya juya ya fice daga cikin tantin, amma a cikin zuciyarsa dariya yake yi wa sarauniya Larbisa yana mai cewa, "Hakika yaro man kaza ne, bai san rana ba sai ta gasa shi, da sannu za ki san cewa wanda duk ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi."
A wannan wuri da aka yada zango aka kwana sai kashe gari da safe bayan an yi kalaci sannan aka yi shiri aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Tun da aka fara wannan tafiya sai Sarauniya Larbisa ba ta ƙara cewa uffan ba, kuma fuskar ta a murtuƙe take. Ko kaɗan babu annuri, alamar cewa tana cikin fushi. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin dakarunta da kuyanginta kenan. Shi kuma tsoho Huzalatul Marwas da yake ya san dalilin fishin nata sai ya kau da kai ga barin kallonta, yana ƙara gaba, ya ƙi yarda su jera tare, ya ci gaba da sha'aninsa kawai. Haka ne ya sa ita ma jikinta ya sanyi kuma ta ji a zuciyarta cewa abin da ta yi wa tsohon ba ta kyauta ba, don ya faɗi gaskiya ma. Saboda girman kai irin na masu sarauta sai ta basar ta ƙi yarda ta yi masa magana. Har suka shafe yini na biyu aka yada zango na biyu a cikin wannan daji mai yawan bishiyoyi da duhoyi. Tabbas wannan daji yana da kwarjini gami da ban tsoro, domin komai jarumtakar mutum idan ya tsinci kansa a cikinsa dole ne ya san cewa ya shigo wuri mai haɗari. Bayan an kafa tantuna sai Sarauniya Larbisa ta tara gaba ɗayan dakarunta ta shaida musu da cewa kada ɗayansu ya kuskura ya yi bacci, domin akwai alamun mugayen abubuwa a cikin wannan daji. Saboda haka wani abun zai iya kawo harin sumame a yayin da dare ya raba. Ko da wannan batu sai shugaban dakarun nata wanda ake kira da suna Humairu ya risina ya ce, "Ya shugabata, ki yi mini izini mu kewaye sansaninmu da dogayen manyan itatuwa domin samar da cikakken tsaro. Kin ga in dai wani abu mai rai zai kawo mana harin ba zai samu damar afko mana ba kai tsaye." Ko da ji wannan batu sai Sarauniya Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Hakika ka zo da shawara mai kyau, amma idan ta ni ne ban damu da sai an kewaye sansanin ba, sai dai saboda ku da kuyangina." Ko da gama faɗin hakan sai Sarauniya Larbisa ta juya ta tafi zuwa cikin tantinta. Nan take Sadauki Humairu ya umarci waɗansu daga cikin dakarunsa da su je su saro manyan bishiyoyi da za a kewaye, su haƙa ramukan da za a sanya itatuwan. Nan take kuwa dakaru suka kama aiki ba lalaci, a lokacin da su kuma kuyangin suka kama aikin dafa abinci. Ai kuwa kafin magariba ta yi an kammala dukkan aikin, ya zamana cewa an kewaye gaba ɗayan sansanin da manyan bishiyoyi yadda ko giwaye ne suka zo sai sun sha wahalar gaske kafin su sami damar tura bishiyoyin da aka kewaye sansanin. Bayan an ci abinci sai dakaru suka ƙi su kwanta, suka yi lamɓo suna masu ɗana kwari da bakansu. Masu takubba ma suka zauna a cikin shiri, kuma aka kashe dukkanin fitilun icen da ke ci a sansanin, ko'ina ya yi duhu ɗunɗum. Sarauniya Larbisa kuwa kayan yaƙinta ta sanya, ta zara takubba guda biyu, ta yi lamɓo a gaban dakarun nata, saboda ita a jikinta ta san cewa lallai ba za a rasa wani mugun abu ba a cikin wannan daji, kuma lallai abin zai iya kawo hari a koda yaushe. Har dare ya raba ba a ji wani baƙon motsi ba a cikin dajin. Al'amarin da ya karya zuciyar dakarun Sarauniya Larbisa kenan. Suka fara tunanin cewar babu wani mugun abu da zai kawo hari. Dama a wannan lokacin da yawa daga cikinsu sun fara hamma saboda jin bacci. Ko da Sarauniya Larbisa ta lura da halin da dakarunta ke ciki, sai ta dubi Sadauki Humairu wanda ya yi kwanciyarsa kusa da ita. Ta ce, "Maza ka gaya wa sauran yaranka cewa duk wanda ya kuskura ya yi gyangyaɗi na daƙiƙa ɗaya ni zan sare shi da hannuna." Nan take Humairu ya raɗa wa ɗaya daga cikin wannan batu, shi ma sai ya raɗa wa na kusa da shi. Haka sauran gaba ɗayan dakarun suka sami wannan saƙo. Bayan faruwar hakan da kamar nisan daƙiƙa 300, sai kawai su Sarauniya Larbisa suka fara jiyo wani irin gurnani mai yawan gaske daga can nesa. Gurnani ne na waɗansu irin halittu masu yawan gaske kamar na dodanni ko manyan birarraka. In ka ɗauke Sarauniya Larbisa da Sadauki Humairu da Jarumi El Najib, babu wanda hantar cikinsa bata kaɗa ba a sansanin. Shi ko tsoho Huzallatul Marwas kuwa fitowa yi daga cikin tantinsa ya tsaya tsaye yana mai riƙe ƙugunsa yana kallon can bakin ƙofar sansanin don ya ga abin da zai faru. Alhalin kowa ya sami wuri ya ɓuya a wannan lokacin. Kwatsam sai ji jakarsa ta sihiri ta buɗe, aljani Saubaratu ya bayyana a sama daidai fuskarsa yana mai kare hancinsa da hannu sakamakon iska mai ƙarfi da ake kaɗawa. Ya ce, "Ya kai mai gidana, me kake taƙama da shi har da za ka fito ka tsaya a cikin wannan sansani, alhalin kana gani cewar jaruman da suka yarda da kansu kwanciya suka yi a ƙasa suka yi lamfo, ko kuwa Kunnenka baya jiyo sautin gurnanin halittun da ke shirin kawo farmaki zuwa wannan sansani ne? Lokacin da tsoho Zalatul Marwas ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya, sannan ya ce, "Haba ya kai Saubaratu, in banda abinka, akan wani dalili tsoho zai ji tsoron mutuwa, musamman ma kamata wanda ba shi da kowa kuma ba shi da komai? Ka tuna fa cewa ni yanzu na rasa babban masoyina, wato mahaifina, kuma na rasa uwata tun ma ina jariri. Na rabu da ‘'yan uwana na jini, wanda a halin yanzu ma ba ni da tabbacin suna rai ko sun mutu. Idan ma suna rai, ba su da wani amfani a gare ni, tunda sun kasance manyan maƙiya a doron ƙasa." Lokacin da tsoho Huzalatul Marwas ya zo nan a zancensa, sai aljani Saubaratu ya dube shi ya yi murmushi ce, "Ai ‘yan uwanka suna nan a raye duk su huɗun, amma a halin yanzu duk duniyan nan babu matsafan da suka fi su ƙarfin sihirin tsafi. Amma ɗan kansu ya watse, sun zama abokan gabar juna ba don komai ba sai saboda kowannensu yana son ya mallaki littafin tsatsuba shi kaɗai, saboda ya mulki komai da kowa na cikin wannan duniya." Ko da ji wannan batu, sai mamaki ya kama Huzalatul Marwas, kuma hankalinsa ya tashi, ya dubi aljani Saubaratu cikin alamun tsananin damuwa ya ce, "Kai kuwa menene dalilin da yasa tuntuni baka labarta mini wannan labari ba tun ina da sauran ƙuruciyata da ƙarfin jikina, ba yanzu ba da shekaruna suka haura 50?" Ko da ji wannan tambaya, sai aljani Saubaratu ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya ce, "Ai gaya maka ba shi da wani amfani, tunda ba za ka iya yin komai ba a kan lamarin. Dole ne ka jira har zuwa lokacin da za ka sami ɗaukakar da ta fita su." Kafin Huzalatul Marwasu ya buɗi baki ya ƙara cewa wani abu, sai kawai suka ji ƙasa ta kama girgiza tamkar za ta tsatsage su rubta cikinta. Kuma sai gurnanin da suke jiyowa a can nesa ya ƙara kusanto su. Bayan kamar daƙiƙa 50 sai suka ji gurnanin ya ci gaba da wanzuwa a lokacin da yake ƙara kusanto su. Suna nan a tsaye, sai kawai suka ga dandazon cincirindon tarin birrika sun durfafo inda suke. Yayin da Huzalatul Marwas ya ga haka, sai ya maza ya mayar da aljani Saubaratu cikin jakarsa a lokacin da sarauniya Larbisa ta fito daga cikin tantinta. Su ma sauran dakaru haka suna fitowa ne suka yi arba da tahowar wannan birrika. Nan fa hantar cikin kowa ta kaɗa, amma banda na sarauniya Larbisa da ni kaina jarumi El Najib, saboda ita ta san cewa jarumar gaske ce, amma kuma matsalar ita ce ba su da zafin nama da jarumtakar da za su iya yaƙar wannan birrika. Nan take sarauniya Larbisa ta ji nadama ta zo mata bisa fitowar da ta yi ta neman wannan littafi na tsatsuba, tun daga shi tun ma tafiyar ba ta yi nisa ba za ta rasa rayuwarta. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai wani daga cikin birrukan ya shammace ta, ya gabza mata naushi a haɓa. Saboda ƙarfin dukan sai da ta yi sama tamkar an janye ta da majajawa. Ko da shugaban dakarun nata Sadauki Humairu ya hango shugabarsu a can sama, kuma ya tabbatar da cewa idan ta faɗo ƙasa cikin waɗannan birrika ta zama gawa, sai falfala da gudu zuwa kan birrikan yana mai ƙwala ihu. Ai kuwa sai birrikan suka raba hankulansu biyu, ya zama na cewa wasunsu sun ɗaga kawunansu sama suna jiran sarauniya Larbisa ta faɗo cikinsu su dasa mata wawa. Wasu kuma sai suka ruga zuwa kan Sadauki Humairu. Yayin da rage saura 'yan daƙiƙu kaɗan Larbisa ta faɗo kan birrikan, shi kuma Humairu ya yi karo da su. Sai kawai Humairu da Larbisa suka ji an sure su an yi sama da su cikin tsananin gudu na ban al'ajabi tamkar za a taɓa hadari da su. Kawai sai gani suka yi an dire su a tsakiyar sansaninsu. Nan take aljani Saubaratu ya bayyana tsulum a gabansu yana mai ƙyalƙyale dariya. Ya risina ga tsoho Huzallatul Marwas ya ce, "Yanzu na cece su ya shugabana, amma ka yi sani cewa a nan ne kaɗai zan iya taimakon ku. Amma da zarar mun ƙara gaba sai dai ku ceci kanku." Kafin Larbisa ko tsoho Huzallatul Marwas ɗayansu ya ce wani abu, tuni aljani Saubaratu ya rikiɗe ya zama guguwa. Guguwar ta tafi da tsananin gudu irin na tauraruwa mai wutsiya. Ta faɗa cikin dandazon birrika. Kawai sai gani aka yi kawunan birrikan suna guntulewa suna faɗuwa ƙasa. Gangar jiki na ɓingirewa, sai dai kaga jini na tsiri da feshi daga cikin wuyansu. Ko da birrikan suka ga suna ta mutuwa kuma sun rasa wanda ke yi musu wannan ɓarna, sai suka haukace suka rinƙa ruri da kururuwa suna kai wa iska duka, amma duk a banza.
Domin daɗa ragargaza su ake yi suna zama gawa. Tabbas wuya ba daɗi, kuma idan ka ji an ce gaƙi gudu, to tabbas sa gudu ne bai zo ba. Lokacin da waɗannan birrika suka ga sun kasa kare kansu daga sharrin guguwar da ta addabe su, sai suka fara juyawa da baya a guje suna ƙoƙarin komawa inda suka fito. Amma sai guguwar ta rinƙa ƙure musu gudu tana ci gaba da cire kawunansu har sai da ya zamana cewa babu sauran ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira da rayuwarsa. A wannan lokaci ne dakarun Sarauniya Larbisa suka fara firfitowa daga cikin wuraren da suka ɓuya cikin alamun kunya, suna masu sunkuyi da kansu ƙas. Cikin fushi Sadauki Humairu ya rufe su da faɗa yana ƙoƙarin hukunta su. Kawai sai sarauniya ta tari numfashinsa tana mai kallonsa cikin murmushi ta ce, "Kada ka hukunta su domin ban ga laifinsu ba bisa guduwar da suka yi. Kai kanka ai kasa tarar birrikan kai sai da kaga zan halaka sannan kai kundin bala ka rugo domin kawo min ɗauki. Hakika ka yi gagarumar gwaninta wacce ta burge ni, don haka idan mun koma gida zan yi maka wata gagarumar kyauta wacce ban taɓa yi wa wani maluki ba." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sadauki Humairu, ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa a gaban Larbisa yana godiya. Nan dai Larbisa ta bayar da umarnin a je a kwanta ba tare da wani ɓata lokaci ba kuwa kowa ya je ya kwanta cikin kwanciyar hankali ba tare da fargabar komai ba. Kashe gari kuwa da safe aka kimtsa bayan an yi kalaci. Sai Sarauniya Larbisa ta dubi tsoho Huzalatul Marwas ta ce, "Aljaninka ya gaya mana cewar tafiyar yini 2.5 ne za mu yi mu riski dajin da jaruma Shumaira take. Tabbas yanzu mun shafe tafiyar yini ɗaya. Kun ga kenan saura ta yini ɗaya jal a gabanmu. Shin akwai sauran wani mugun abu ne da za mu haɗu da shi kafin mu isa dajin da jaruma Shumaira take?" Ko da ji wannan tambaya sai tsoho Huzalatul Marwas da Sadauki Humairu suka dubi juna suka yi shiru. Larbisa ta dubi Huzalatul Marwas cikin fushi ta ce, "Ai kai ne ya kamata ka bani amsar wannan tambaya." Huzalatul Marwas ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, "Ya shugabata, ai ni a ganina yanzu bai kamata ki yi shakkar wani abu ba, tunda dai gashi mun ga bayan waɗannan mugayen birrika. Saboda na san cewa abu ne mawuyaci mu sake haɗuwa da wani mugun abu wanda ya fi su haɗari." Ko da jin wannan batu sai Sarauniyar Larbisa ta yi murmushi ta ce, "Tabbas ka zo da magana mai ma'ana, yanzu kawai sai mu ci gaba da tafiya." Ba tare da ɓata wani lokaci ba kuwa aka hau kan dawakai. Bayan an ɗebe komai aka ci gaba da tafiya ba sassauci. Tsoho Huzalatul Marwas ne akan gaba yana jagorantar rundunar. Sarauniyar Larbisa da Sadauki Humairu na biye da shi, sannan sauran dakarun. Kamar yadda aljani Saubaratu ya faɗa haka al'amarin ya kasance, wato sai da suka shafe tafiyar rabin yini guda sannan suka iso wani ƙaton daji mai yalwar bishiyoyi, ƙoramai da fadamomi. Kai daga nan wannan daji kasancewar daji ne mai ni'ima irin wanda mafarauta ke so, domin dole ne a samu dabbobin daji da tsuntsaye masu yawa a cikinsa. Da shigarsu sai suka hango wani ƙaton garke cike da raguna da tinkiyoyi. Abin mamaki shine an kewaye garken ne da siraran itatuwan bishiya marasa ƙwari waɗanda dabbobin za su iya kakkarya su su watsu, amma kuma dabbobin ba su tura itatuwan ba sun gudu. Ko da dakarun Sarauniya Larbisa suka hango garken wannan dabbobi, sai suka cika da farin ciki suka ruga zuwa cikin garken suna dasawa dabbobin wawa da nufin kowa ya kama iya rabonsa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji ana naushin su ta sama suna zubewa ƙasa. Duk wanda aka yi wa naushi ɗaya sai dai kaga ya yi sama ya faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. Wanda ke naushin nasu kuwa a samansu yake shawagi kamar tsuntsu har sai da ya gama bazar da su ƙasa sannan ya duro ƙasa bisa ƙafafuwansa aka fara kallon kallo tsakaninsa da Sarauniya Larbisa. Ba wani ba ne ya yi wannan gagarumar jarumtakar ba face jaruma Shumaira. Kai daga nan irin kallon da Sarauniya Larbisa ke yi wa jaruma Shumaira kai ka san cewa tana cikin tsananin mamaki. Ba wani abu ba ne ya sa ta wannan mamaki ba face a rayuwarta ba ta taɓa zaton cewa za ta ga wata ‘ya mace mai kyau kamar ta ba. Amma a yanzu da ta yi arba da Shumaira sai ta raina kanta kuma ta tabbatar da cewa babu abin da za ta fi Shumaira da shi face mulki da dukiya. Cikin tsananin fushi Shumaira ta dubi su Larbisa ta ce, "Da me kuka zo wannan daji? Shin ‘yan fashi ne ku Ko kuwa matafiya ne wanda ba su san ya kamata ba? Ai duk mai hankali idan ya dubi waɗancan dabbobin ya lura da yadda aka keɓance su, ya san akwai mai su. Duk da cewa kuwa a cikin daji suke, ku yi sanin cewa wannan daji nawa ne, don haka komai na cikinsa mallakina ne, babu wanda yake da ikon yin farauta a cikinsa face ni. A cikin wannan daji kakana na bakwai ya yi rayuwarsa, kuma tun daga zamaninsa kawo yanzu babu wanda ya isa ya taɓa komai a nan sai da izininmu da yardarmu. Ku gaya mini abin da ya shigo da ku cikin dajin nan, in ba haka ba kuwa sai dai na yaƙe ku. Ko da jaruma Shumaira ta zo nan a zancenta, sai Larbisa ta matso gaba kusa da ita, ta sako daga kan dokinta, ta dubi Shumaira cikin murmushi ta ce, "Ya ke Shumaira, ya ga mafarauci Imshal, ki sani cewa ni ce sarauniya Larbisa mai mulkin birnin Darul Kaizul, kuma musamman na zo wannan daji naki domin na gana da ke bisa wata muhimmiyar buƙata tawa." Ko da ji wannan batu, sai jaruma Shumaira ta gyaɗa kai cikin alamun fishi da rashin yadda ta ce, "Mu ba mu mu'amala da masu mulki, kuma ba ki da wani abu wanda za ki iya biya na da shi na taimake ki. Saboda haka ina mai shawartar ku da ku gaggauta fita daga cikin wannan daji nawa idan ba so kuke yi mu yi yaƙi ba." Ko da gama faɗin hakan, sai jaruma Shumaira ta juya da baya ta nufi wannan garki na dabbobin, ta shiga gyara turakan da ke ciki, tana ɗaura dabbobin. Ko daga naka sai sarauniya Larbisa ta dubi gaba ɗayan dakarunta ta ce, "Duk abin da zai faru tsakanina da jaruma Shumaira, kada ku saka baki ko hannu." Nan take Larbisa ta bi Shumaira zuwa cikin wannan garken dabbobi, ta kama taya ta aikin ɗaura dabbobin. Al'amarin da ya fusata jaruma Shumaira kenan, ta kai wa Larbisa wawan duka da ƙafa a baya. Cikin bakin zafin nama, Larbisa ta kauce wa dukan. Nan fa suka kace mai da azababben faɗa. Suka wanzu suna masu kawo junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Tun da su jarumi Humairu suke ganin gumurzu na faɗan hannu tsakanin jarumai, ba su taɓa ganin faɗa mai tsananin ban tsoro ba kamar wannan ba. Domin gwaninta ta haɗu da gwaninta, kuma sadaukantaka ta yi karo da kishiyarta. Sai da wannan jarumai suka shafe rabin sa'a suna naushi da bugun juna hannu da ƙafa. Ya zama na cewa sun haɗa wa junansu jini da majina, kuma sun fara galabaita. Amma saboda baƙar zuciya sun ƙi su daina faɗan. Amma kuma jaruma Shumaira ta fi sarauniya Larbisa jure duka, domin ita tana iya shanye duka uku na Larbisa. Amma da ta naushi Larbisa sau ɗaya, sai ka ga ta faɗi ƙasa, sai dai ta yi hanzari ta miƙe ta ci gaba da faɗa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin su sadauki Humairu kenan, domin sun tabbatar da cewa idan aka ci gaba da wannan faɗa a haka har izuwa wani ɗan dogon lokaci, Shumaira za ta iya sumar da Larbisa ko kuma ta yi mata wawan rauni. Gashi kuma Larbisa ta gargaɗe su akan kada su kuskura su shiga cikin wannan faɗan. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne Shumaira ta shammaci Larbisa, ta daka tsalle sama, ta doki fuskar ta sau uku da ƙafa. Take Larbisa ta ɗimauce kuma ta gigice. Ko da ta ji zafin dukan, sai ta zara takwabinta ta kai wa Shumaira sara. Cikin sa'a kuwa ta yanki Shumaira a damtsen hannunta na hagu, har wajen ya ɗan dare kaɗan jini ya fito. Shumaira ta yi tsalle gefe ɗaya tana mai yin ‘yar ƙara bisa jin zafi da zugin da ta ji. Ko da ta dubi hannun nata ta ga raunin da Larbisa ta yi mata, sai ta fusata ainun, ita ma ta zara rantsatsiyar takwabinta ta ruga zuwa kan Larbisa. Ita ma Larbisa sai ta rugo zuwa kanta. Ko da ya rage sauran bai fita ku uku su haɗu ba, sai kowace ta daka tsalle sama suna masu kai wa juna mugun sara. Takubban suna haɗuwa sai ta Larbisa ta rabe gida biyu. A saman Shumaira ta doki ƙirjin Larbisa ta faɗo ƙasa a ɗimauce. Kafin Larbisa ta miƙe tsaye, Shumaira ta duro kanta da nufin ta soka mata takwabinta a gefen jikinta. To masu sauraro, shin Shumaira za ta samu damar sokawa sarauniya Larbisa takwabinta kuwa? Shin su sarauniya Larbisa za su sami nasarar samun abokan tafiyarsu? Wani irin masifu da tashin hankali za su fuskanta kafin su isa kogon Kitabu Sihir? Shin sarauniya Larbisa za ta cika burinta na mallakar littafin Tsatsuba? Kai, ba ma wannan ba, ku dakata, ina labarin Sadauki Hulkas ne mai hular lamsara, wanda marubucin littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mana labarinsa yana cikin littafin. Wai a cikin labarin ne ko kuma ba a ma fara labarinsa ba ne?
Kai, marubucin littafin dai Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Tsatsuba littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.